Ga oga, ku faɗi ga oga,
Ga oga, ga oga,
Mubarak Musa on the beat.
Ga oga sama har ƙasa dai, Kwankwasa ne yau har jiya dai, abu sarki tsarinmu da ɗai, a ga haske ya faɗaɗa dai, tuni mun bi mun samu rabo.
ga oga, ga oga, ga oga, ga oga, Ga oga.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV. Akwai wani shiri na musamman da muke gudanar da shi mai suna Muleka Mu Gano, a gagarumin biki da aka yi a nan birnin Kano na a rantsar da Abba Kabir Abba Gida Gida a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. Yau muna tare da babban bakon namu, wato ɗaya daga cikin mazauna jihar Kano kuma manajan wato gidan abinci na Afirka Ruby a nan birnin Kano. Barka da warhaka.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sani Daura. Ni ne manajan African Ruby. Ina farin ciki a wannan rana da Allah ya nuna mana wannan rana. Ubangiji Allah ya sa wannan wanda suka shiga mulkin nan, Allah ya ba su ikon riƙe amana.
Ya wannan wato gwamnan jihar Kano murna a wannan lokaci. Yanzu za mu sada ku da ziyarar da muka kai, Hausa Bakwai ta kai wannan gagarumin guri, wato filin wasa na Sani Abacha, ku ga yadda wannan gagarumin taro ya kasance a wannan taro da aka yi a yau ɗin nan, wanda ni Haruna Akaraɗa na leƙa wannan guri kuma na ɗauko abubuwa daban-daban tare da abokan aikinmu dangane da abubuwan da suka gudana a wannan guri. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Dodon butulawa. Sabon taya murna Yusuf Darma ya miko.
Zo Abba ka tsabtace Kano don ta yi baƙi, kan titi har da lokuna shara sun ƙi. Sun giggina kasuwa da filaye haƙi, har makarantu ba su ƙyale su ba sun shafo.
Allah ka riƙawa Abba gwamna na Kanawa. Sabon gwamnan Kanan mu dodon butulawa. Sabon taya murna Yusuf Darma ya miko.
Harkar iliminmu sun kashe 'ya'yan banza, makarantu sun rugurguje ce ne ha.
Shiri na musamman kenan da za ku kalla a Hausa Bakwai TV, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya zan kawo tattaunawa da masoya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da taya wannan gwamnatin murna, inda muka leƙa lungu da saƙo sun ka tattauna da masoya na Kwankwasiya a birnin Kano a shirin Mu Leƙa Mu Gano. A sha kallo lafiya.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. Gashi har an rantsar da wannan gwamnati mai albarka, an rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Muna yi wa al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya godiya, godiya mai dama, godiya mai girma. Sun yi ƙoƙari, sun ba da gudunmawa, an jajirce, an tsaya inda aka tabbatar da wannan nasara ta zaɓin Kanawa, wato Abba Kabir Yusuf. Dole ne mu gode musu, muna godiya. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Ranka daɗe, a ganin cewar an sha tinja-tinja a kafa wannan gwamnati, ya ka kalli yadda musamman masu barin gwamnati suke ganin kamar za su dawo su kafa gwamnati, ko kuma sun ce za a yi hannun karɓa hannun komawa, ko kuma dawo dawo kamar yadda suke faɗa?
Ai babu wannan maganar, ai an riga an yi an gama. Allah ya yi ikonsa, ka bar ka yadda kawai da ikon Allah. Allah ya riga ya yi ikonsa, Abba Kabir shine gwamna. Su ma wannan da suke ta wannan maganganun wai wancan is coming, wancan is coming, babu wani coming. Coming din dai mun tabbatar zai tafi Gwagwaro yake ko Gawuna, unguwarsu zai koma, ya kwashe kayansa ma yanzu ya koma. Amma abin da nake so mutane su sani shine suna ƙoƙarin riƙe 'yan jam'iyyar su ne kasu gudo saboda ba za su yi azumi ba. Mu kuma Kwankwasa mun saba azumi, mun yi na Ramadana, mun yi sitta Shawwal, gashi kuma muna yin na Alhamis da ranar Litinin, su kuma ba za su iya ba. To mun yi azumin siyasa kuma muna yin na Allah, dama mun saba. So wannan ba sabon abu ba ne, kowa ya kwantar da hankalinsa, babu wani wai is coming, ba zai zo ba. Tunda mun ɗauka da a jaki ya taho, ashe ma a kunkuru ya taho, ya kasa zuwa. To ba zai zo ba. Lalle tabbas ƙoƙari ake na riƙe magoya baya kar su gudu saboda ba za su iya zama ba.
To wannan gagarumin taro da aka tara, da farko dai sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Dole ne mu gode ma Allah kasancewar yanda muka buga da waɗannan mutane 'yan tsiya-tsiya wanda suka yi takara ta ko a mutu ko a yi rai, duk iya bakin ƙoƙarinsu ta yadda za su yi ga Abba Kabir Yusuf bai.
Bai ci wannan zaɓe ba ko bai yi nasara ba, sun yi bai yiwu ba. To dole ne mu gode ma Allah, mu gode ma jama'ar gari ga baki ɗaya, kasancewar yadda suka fito suka zaɓi Abba Kabir Yusuf, kuma aka yi rantsuwa jiya lafiya, aka gama lafiya. Alhamdulillahi, wannan dole ne mu gode ma Allah.
Wannan zarge-zargen su da kwashe kaya na gidan gwamnati daban-daban. Kuna da tabbas?
Eh, wannan ba zargi ba ne. Ka tafi asibitin Nasarawa, ka tafi sauran wurare da dama, a ta injina da suke ɗan bawa tituna wuta duk sun bi sun kwashe kayayyaki, wasu motoci, lokal gamman, abubuwa duka duk sun tattare sun kwashe komai. Suna yi ne kuma wai saboda su jiƙa wa gwamnati mai zuwa aiki, saboda gwamnati ta zo ta rasa ma ta ina za ta fara. To kuma alhamdulillahi, wannan duk makircin su a kansu zai ƙare, ko kuma a ce makircin su ma ya riga ya ƙare a kansu.
To kana ganin cewa a wannan gwamnati za ta gudanar da aikace-aikace musamman matasa da mata da suka ba da gudunmawa?
A to wannan gwamnati dama ai ta mata ce da matasa, tunda ko jagoran Kwankwasiyar idan ya hau mambar ya kaji yana ina matasa, shine farkon takensa. To ta mata ce da matasa wannan gwamnati, ba ta wani abu ba. Saboda haka da mata da matasa su kwantar da hankalinsu, za su ci albarkacin wannan gwamnati, za su yi mora sosai, kuma matasa ma za su mora, musamman ɓangaren karatu, ilimi da sauransu, da duk wanda yake da wani ilimi nasa da yake so ya ci gaba. Wannan gwamnati tana da wannan ƙudurin sosai, ba wai iya ɓangaren ilimi ba, hatta ɓangaren 'yan bol. Wannan gwamnatin tana da ƙudurin ɗaukar 'yan bol waɗanda suka iya bol ba su da hanyar fita.
A suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Salisu na Alo, tashar mota 'yan Kaba, jagorar ɗariƙar Kwankwasiya, tashar mota 'yan Kaba.
To ranka dai da gashi an yi gagarumin bikin rantsar da Abba Kabir, Abba Gida Gida, wani sako za a miƙa?
To alhamdulillahi, na farko dai muna taya murnar cin zaɓen ainihin Gwamna Abba Kabir, sannan muna miƙa taya murna saƙon cin zaɓe akan Dr. Rabi'u Musa Injiniya Kwankwaso. Muna taya murnar bangajiya akan ainihin sanata Rufa'i Sani Hanga. Muna masa bangajiya ko muna masa fatan alheri.
To ranka da ganin cewar gashi an gudanar da wannan rantsuwa sakamakon jam'iyyar APC ta shigar da ƙara a kotu. Ja kuke kallon wannan ƙara ta shiga? Sun ce za su ba ku amma daga baya za su sake karɓewa.
Wannan duk suke burutsu ne, wannan abin da suke kawai da rashin aikin ne ba su da shi. Amma maganar wannan ai yi zaɓe bai sahihin zaɓe a jihohin Najeriya ba inda aka yi zaɓe na kirki Zamfara, jihar Kano. A nan aka yi halaliyar zaɓe halan malat.
Ba kwa fargaban za su ƙwace?
Ai ba wannan magana, ai zaɓe an ci halan malak, zaɓe an ci.
Suna cewa fa suna da hujjoji ƙwarara cewar ba ku ci zaɓe ba.
To wace hujjoji suke da shi? Ba wani hujja da suke da shi akan wannan zaɓen. Su abin da suka yi baya ba a karɓa ba, kuma sai wannan da aka yi zaɓe halak malak a ce za a karɓa. Kawai nan borin kunya ne suke.
Ciyaman, suna ganin cewa fa wannan zaɓen da aka ce kun ci akwai lam'a a cikinsa.
Ta me? Ba wata lamba, arwalla ce sak a cikin wannan zaɓen.
Da sanatoci.
Da farko dai muna miƙa godiyarmu ga mutanen jihar Kano da suka ba mu, suka jajirce wajen wannan zaɓe da aka gabatar, kuma aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya, kuma ainihin wato aka ba da haɗin kai, ma'aikata suka ba da haɗin kai sosai, aka yi wannan zaɓe lafiya. Muna gode musu kuma.
To a ya ka kalli yadda aka gudanar da wannan rantsuwa?
Alhamdulillahi, wannan rantsuwa an yi ta lafiya kuma an gama lafiya. Mutane sun zo da fararen kaya da rawani da jan kaya, kuma kowanne ya nuna annashuwarsa da farin ciki da mai girma gwamna da ta Abba Kabir Yusuf. Muna farin ciki ƙwarai da gaske kuma muna murna. Kowa ya zo da walwala da farin ciki, an yi lafiya, an gama lafiya.
To ranka da ganin zaɓaɓɓun sanatoci da 'yan majalisa, ya kuka ji yadda waɗannan mutane suka lashe zaɓuɓɓukansu?
Alhamdulillah, musamman kamar muna murna da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda jajirtacce ne a jihar Kano wajen ɓangaren wato ƙwazo da ainihin wato taimakawa ainihin mata da kuma talakawa da kuma sauran al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
Ya yi sanata a baya, ya kake ganin yadda zai ɗora kan aikace-aikacensa?
Sanata Sani Rufa'i Hanga mutum ne wanda ke mai jajircewa ko a baya.
Mutum ne mai jajircewa, kuma in yace zai abu zai yi, kuma in yace zai gabatar da abu zai gabatar gaba haka, kuma ba son zuciya, kuma ko me baya sai ya bibiya ya tabbatar da wannan lamarin. Ke gabatarwa a zawiyata, muna gabatar da addu'a ne ga mai girma da Kabir Abba Yusuf, gwamnan jihar Kano, da kuma Sanata Sani Rufai Hanga, wanda duk wani addu'o'in namu da muke muna yin addu'o'i ne gabaki ɗaka kan tafiyar Kwankwasiya gabaki ɗaka da mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso. Mu addu'ar mu kullum ya zama to gabaki ɗaka an samu nasara, to kuma gashi an samu nasara, shine muke farin ciki da murna akan haka.
To godiya muke.
To da
Gagarumin taro da aka yi na rantsuwa, to alhamdulillah muna taya mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, muna murna, muna taya shi murna da wannan gagarumin nasara da aka samu, da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, shi ma muna taya shi gagarumin murna ta wannan cin zaɓe da aka yi. To alhamdulillah, Allah ba nasara, Allah ta yi riko. Sai kuma shugabanmu Distinguished Sanata Rufai Hanga, mai gidanmu adali, dama ka iya ka sani, to shi ma muna taya shi murna da wannan nasara da ya samu. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya riko da hannunsu, Allah ba su ikon taimaka al'umma. Dama mutum ne Sanata Rufai Hanga jajirtacce, dama mai taimaka al'umma, ga kuma ɗaukan shawara tare da shi. Mu muke tare da shi, mu muka san halinsa, kuma ya yi mun gani. To Allah ya taimaka, Allah ya riko da hannunsa.
Ranka daɗe, ganin cewar wasu na ganin cewa musamman masu barin gwamnati kamar ba za a ba ku wannan a gwamnati ba, ya ka kalli irin abubuwan da suka yi ta maganganu a kai?
Eh, to akan irin wannan dama ka san shi komai Allah ne yake ba da shi. Shi Allah shi ne mai yanda ya so, kuma mai yanda ya so a duk lokacin da ya so, ko ba haka ba ne? To alhamdulillah, kaga yanzu kudurarsa ta yi, ya nuna kowa ga nasara Allah ya ba mu ita, kuma duniya ta gani an ba mu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Yawwa.
To babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah mun gode. Ana ta faɗa maganganu za a yi kaza, za a rantsar, ba za a ba da certificate ba, kai ba ma dai a ci zaɓe a bayar ba, amma kun ci sai mun ƙwace. Aka zo muka ci zaɓe da yadda Allah, kuma aka zo aka ba mu, suka ce ba za a ba mu certificate ba, kuma aka ba mu a cikin yardar Allah. Sannan kuma suka ce ba za a rantsar da mu ba, to gashi yau an rantsar da mu, sai dai mu ƙara gode wa Allah, mu kuma ƙara gode wa jagororinmu kamar irin su Dr. Malam Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara, irin jajircewar da ya a fannoni da yawa. Dan Malam Askiya babu abin da za mu ce masa a ta gaske ma kuwa.
Ya ba da gudunmawa sosai.
To ai tsari aka yi kamar tsarin jam'iyya, chapter chapter, ward ward, duk kowanne muna da wakilai. Kamar ɗauki ƙaramar hukumar Nasarawa wadda ni ita ni ne nake a cikinta, wanda ban zan taɓa mantawa ba, ina ɗaya daga cikin, tunda ni ne youth leader nasu na ƙaramar hukumar Nasarawa, cewa duk akwati muna da mutum ɗaya, mace ɗaya, namiji ɗaya wakilai. Sannan kuma muna jajircewa a ganin cewa kowa da kowa ya zo ya yi zaɓe, kai har lungu da saƙo, har ma wanda ba sa zaɓe mun wayar da su, wanda suke ganin cewa sun suka yi zaɓe masu ba abin da suke so ake ba su ba. To mun nemi mata jajirtattu sun shiga lungu da saƙo, makarantun islamiyu, makarantun allo, gidaje, makarantun matan aure da makarantu namu na gida. Tun da ka mu za mu ci mu a ɓangaren malinta aka san mu. To gaskiya mun yi wannan ƙoƙari iyaka jajircewa, kuma ƙarƙashin jagorancin Malam Askiya Sheikh, ko kuma ce daga Malam Askiya, tun da shi ya fi shura da shi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, mun yi wannan.
Ranka daɗe, ganin irin wannan gagarumar da aka yi a wancan ƙaramar hukumar Nasarawa, wani irin ƙoƙari a kuka yi ganin cewa kuna ganin
A gaskiya dai sai da mu ce alhamdulillah. Kamar ka ɗauki shi jagora namu na ƙaramar hukumar Nasarawa, ko kuma in ce na shi ward ɗin Ƙaura Goje, shi Ogan Ɓoye, da kuma mataimakansa irin su Alhaji Awali Mai Katifa, irin ƙoƙarin da suka, tunda kaga shi Alhaji Awali Mai Katifa shine jagoran mu na Kwankwasiya ce Mafita. Tunda ka kamar ita aikin Kwankwasiya ce Mafita shine kamar suna aiki ɗaya ne, iri ɗaya ne da ita ƙungiyar NCPC.
Honorable Muhammad Yakubu Kawu daga mazaɓar Giginyu, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na Nasarawa Local Government.
Ranka daɗe, ga shi yau aka yi gagarumin biki na rantsar da Abba, ya ka kalli yadda abubuwa suka gudana?
Alhamdulillahi, wannan rana ce wata mai dogon tarihi wacce mu 'yan Kwankwasiya ba za mu manta da ita ba na har abada. Sakamakon mutane da yawa suna ta cewa ba za mu ga wannan rana ba, ba san wa za su ba gwamnati ba, su kuma gashi Allah ya nuna mana wannan rana. Muna godiya ga jama'a waɗanda suka zo daga jihohi daban-daban, kai waɗanda suka zo daga sauran ƙasashe ma jihar Kano domin tabbatar da wannan rantsuwa. Muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna a shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓen gwamnan mu, fatan alkhairi, Allah ya riko da hannayensa.
Sannan da shi kuma mai gidanmu Sanata Rufai Sani Hanga, shi ma muna masa fatan alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya riko da hannayensu.
Ƙarshe, wani gudunmawa kake kallon wannan gwamnatin za ta ba matasa da mata, ganin su ne suka ba da gudunmawa ta musamman?
Eh, alhamdulillahi, wannan gwamnati dama kowa ya sani ta matasa ce, saboda shi shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mutum ne wanda yake kula da matasa a tsarinsa na gwamnati. Kuma insha Allahu muna mai tabbacin cewar shi ma wannan sabon gwamna da aka rantsar yau, shi ma insha Allahu zai dora daga inda shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya insha Allah.
Hajiya Lami Lamsi, Human Leader a mazaɓar Tudun Murtala mai albarka, katafariyar mazaɓa mai albarka.
Ki daɗe, gashi an gabatar da taro na musamman na wato rantsar da Abba Kabir Abba Gida Gida a jihar Kano.
Na'am.
A matsayin ku na mata, kun taka rawa a Kano.
Na'am.
Ya kuke kallon yadda abubuwa za su gudana matsayin ku na ya mata, tallafin da za ku samu?
Gaskiya mu dai ayyukan alkhairi kai da irin dai abin da damu samu dai wanda dai aka mana alƙawarruka, kuma muna mai tabbatar da cewar gwamnatin da ta gudana ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a baya, yanzu ita ce za a dora, a dora, a kuma dorawa, yanda ya ba da ilimi kyauta, makaranta kyauta, ayyukan abinci kyauta, ci da sha na makarantu kyauta, littattafai kyauta, uniform kyauta. To da irin haka da kuma gashi wannan da aka zo aka ɗauki mata wanda za a ba su empowerment na naira 100,000 na tallafa wa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ko
Ganin cewar a ƙaramar hukumar Nasarawa kuna da jajirtattu wanda suka ba da gudunmawa a wannan tafiya, kuna da kira-kira ga wasu wanda su fito a yankin ku?
Eh, muna da su. Kaman kaga su Yarima suna da ƙoƙari a wannan tafiya, kuma yana ba da gudunmawa da tagomashi a wannan mazaɓa 100%.
Kuna ganin zai iya idan ya samu lokaci?
Zai iya idan Allah ya basa, zai iya, tunda daman ya fito bai ce ko a mutu ko a rai ba, bai fito ya ce do or die ba, ya fito ya ce idan Allah ya basa yana so. In Allah ya basa ya ce yana so, kuma muna ganin zai iya, tunda mai ƙoƙari ne a katafariyar wannan mazaɓa ta Tudun Murtala mai albarka.
Yana ba da gudunmawa.
Yana ba da gudunmawa a Kwankwasiya sosai.
Suna?
Sunana Shamsuddin Abdullahi Manya daga unguwar Kuwait, Tudun Murtala, Nasarawa Local Government.
To ranka daɗe, gashi an gabatar da abubuwa daban-daban a jihar Kano na samun nasarar wannan gwamnati.
Gaskiya in ka kalli al'ummar jihar Kano za ka ga kowa yana cikin farin ciki da annashuwa duba da shigowar wannan gwamnati. Domin hakika magana ta gaskiya, waccan gwamnatin kowa ya gaji da ita, duba da yanayin yadda suka gallaza wa mutane, suka azabtar da mutane, kama daga 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, ɗalibai da sauran masu sana'o'in hannu, duka an azabtar da su gaskiya.
To ganin cewar a ku a wani ƙasa-ƙasa ne abin shafi local government da yankunan lunguna wanda kuke za kuka shiga kuka fita, mata da matasa suka fita da lunguna suka yi zaɓe. A kuna da wasu jajirtattu wanda za su tsaya muku a matsayin matakai daban-daban na mukami?
Gaskiya idan na duba akwai wani Alhaji Yarima Bashir Yarima wanda yake unguwar Kuwait a mazaɓar Tudun Murtala. Gaskiya duba da irin gudunmuwar da ya bayar, wannan ya sa al'ummar wannan yanki suka fita, suka yi fita, suka je suka zaɓi wannan jam'iyya, wanda zaɓen ne ya tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
To wannan Yarima, kuna da wani kira a gare shi?
A wannan irin gudunmawar da yake bayarwa musamman akan harkar ilimi shine ya sa ma ɗalibai da iyayensu da dukkanin al'umma suka taru suke ta roƙonsa cewar lallai lallai ya zo ya jagorance su a Nasarawa. Wannan dalilin ne ya sa shi ma dama mutum ne mai tausayi da kuma sanin ya kamata, ya ga ya dace ya amsa kiran waɗannan bayan Allah da suke ta roƙon.
Nasarawa tana da girma.
Farin ciki da annashuwa a cikin ta wacce babu irin misaltawa. Wato ban abin da ya burge ni ya bani sha'awa, al'ummar jihar Kano sun yi tururuwa, sun fito kamar ba a taɓa gwamnati mai albarka irin wannan gwamnati ba. To hakan ne ya sa muka kalli gudunmawar a Nasarawa da Alhaji Yarima yake bayarwa, musamman a mazaɓa na Tudun Murtala. Wasu kwalbatai da yake yi da ayyuka da yake yi, zaka rantse da Allah ka ce shine zaɓaɓɓen ɗan majalisa ko zaɓaɓɓen ɗan majalisa na jiha ko na tarayya a yanzu mai ci, amma babu ko ɗaya daga ciki. Gudunmawa ce kawai ta al'umma. Idan ya huce ta guri ya gani, sai ga ya zo ya ce meye nan guri yake buƙata, sai a gaya masa matasan gurin, sai ya ɗauki wannan aikin sai ya bayar ya ce a yi. Sai mu ce to Alhaji Yarima, a rubuta sunanka akai mana.
Shi ma horon Kwankwasiya ne?
Dan Kwankwasiya, amma na aƙida na gidi, ai jinin Kwankwasiya ne yasa yake sha'awar aikin Kwankwasiya dan ya burge al'ummar Tudun Murtala ba tare da ma sun san sunan shi ne yake yi ba.
Ganin matasa da mata suka ba da gudunmawa, kana ganin cewa idan Allah ya baya nasara zai iya kai iyawa ganin cewa an kai ga gacin dukkanin sama mutane abubuwan a wannan yanki?
To alhamdulillah, ni ina ganin in Alhaji Yarima Allah ya bashi Nasarawa gaba ɗaya, zaka rantse da Allah ka ce an bashi local government biyu ne ko uku. Sakamakon a haka Matasan da yake ɗiba a tafi da su kasuwa, a miƙa su kamfanonuwa, a kawo aiki na cigaba. Kai, akwai aikin da yake yi mu ce Alhaji Rima a rubuta sunan ka, ce a'a, baya buƙatar haka, yana yi ne dan Allah. Hakan yasa muka zo muka taru a ƙofar gidansa, muka tururuwa, muka ce buƙatar muka fito mana takarar ciyaman, domin hakan zai ba mu gudunmuwar al'umma Nasarawa a fitar da A'i da Karogo.
Alhaji Nura Gadimi na Ogan Boye daga nan ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓar Ƙaura Goje ta a nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin ambasadan zaman lafiya, daraktan kamfen na shugaban ƙasa da gwamna, wato MB Yusuf Imam Ogan Boye.
To ranka daɗe, gashi an gudanar da rantsuwa da kuma irin yadda al'umma suka taru da ƙoƙari wanda mabiya suka yi na ganin a tabbatar da wannan gwamnati. A wani tabbas za a ba mutanen jihar Kano ganin gudanar da aikace-aikace kamar tsohuwar gwamnati ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Eh, a zahirin gaskiya wannan gwamnati, da farko dai zan yi wa mutane albishir na abubuwa da za a aiwatar wanda suka danganci kamar harkar ilimi, wanda a kanta jagora ya fi mai da hankali saboda shine gishirin rayuwa. Sannan sai abu mai bi masa lafiya, wanda lafiyan nan ita ce jari da ita ake komai, musamman ɓangaren mata masu haihuwa da kuma ƙananan yara da ma tsofaffi masu rauni, wanda lafiyan nan duk dai ita ce za a samu, da kuma ɓangare na ruwan sha da harka ta kasuwanci wacce a kanta jihar Kano ta yi fice da ita ake mata take, da harkar ruwan sha, wanda ruwa shine abokin aiki, tunda masana sun ce ruwan nan shine kaso 70 na rayuwa, akan da ruwa ake amfani, wato kamar ruwan.
Rantsar da shi Abba Kabir Yusuf ba, kuma su za a rantsar da sauransu. Ya kaji irin wannan kalamai da suka daɗe suna yi?
Eh, wannan wani abu ne wanda yake tuna min rayuwa da muka yi ta ƙuruciya, wanda iyayenmu suke koya mana, wato wani abu wai shi tatsuniya. Domin wannan tatsuniya ce, saboda hanyar da ka bi ka hau ita wani ya biyo kake cewa ba zai ƙaraso ba. Ba mu muka zaunar da kanmu ba, Allah ne ya zaunar da mu bisa la'akari da abinda mutanen nan suka faɗa a baya na ba za a yi zaɓe ba, aka zo aka yi zaɓe, ba za a ba da satifiket na an ci ba, aka zo aka bayar, ba za a sanar ba, aka sanar, haka suka ce ba za a rantsar ba, gashi kuma an rantsar. To wannan duk wani abu da za su faɗa kaga ya zama abin da na gaya ma a baya, wato tatsuniya, wasan
A wannan gagarumin taro na muna za a taya su wa'annan wanda aka rantsar a wannan lokaci.
Muna taya kan murna da irin abubuwan da suka faru. Lallai mun ji daɗi da irin wannan zaɓe da aka yi mana, da abokan adawa suna ta maganar ba za a yi ba, ba za a yi komai, duk dai gashi Allah ya sa ma an rantsar ɗin.
To shi kamar a gwamna da sauran 'yan gwamnatin nan, wani godiya za a yi musu ko kuma a ce wani taya su murna za a yi?
Muna godiya gurin Allah da fata alheri. Allah ya sa alƙawarrukan da su wa'annan 'yan takarkaro suka yi, Allah ya sa su cika. Alfarmar Rasulullah, Allah ya ba su iko.
To kamar a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa na tsari, kamar yadda abubuwa suke tafiya a wannan yanki.
Yankin ƙaramar hukumar Nasarawa lallai da Ƙaura Goje inda muke da nan Kuka Ɗaya, muna fata Allah ya shigo da alhairai sanadin mu, saboda mun yi ƙoƙari mun zo mu muna yankin Kuka Ɗaya. Abinda muke buƙata mutane su gane abin da aka gaya masu sun gani, ko da kima ne, ba lallai duka komai cika ba, amma dai lallai in Allah yarda muna fatan in Allah da alheri zai shigo nan yankin mu na Ƙaura Goje, kuma har Kuka Ɗaya inda muke, in Allah yarda.
To kamar jagorori na wannan yanki, ya ka kalli yadda suka ba da
Jagorori na wannan yanki namu, irin akwai jagoran area namu gaba ɗaya wanda muke bi, shine Alhaji Yusufa Ogan Boye da kuma irin TJ. Wa'annan mutane suna da ƙoƙari da jajircewa akan Ƙaura Goje, kuma gaskiya ne mu muna taya su murna, mu ma muna musu murna, kuma mu ma ana mana murna.
Bismillahir. Sunana Honorable Salisu Yahaya Umar Bagobiri Tudun Murtala, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar kayan marmari.
To ranka daɗe, ganin gashi yanzu haka an gudanar da rantsuwa kuma al'umma a sun halarci wannan gagarumin taro. Ya kuka kalli yadda wannan gwamnati za ta ci gaba da riƙe al'ummar jihar Kano?
To alhamdulillah, ina taya dukkan al'ummar jihar Kano murna da wannan dama da Allah ya nuna mana wannan lokaci aka yi wannan gagarumin taro wanda ba taɓa yin irin shi ba a jihar Kano, kuma kowa farin ciki na gida, wanda suke saurara a rediyo da wanda suka kalla a talabishin kai tsaye da wanda suka samu dama na waje sun fi na ciki yawa. Wannan farin ciki ya nuna a al'ummar Kano wannan canji nata ne, na mutane ne. Saboda haka insha Allahu muna musu albishir cewa za su ga tukuici, za a saka alkhairi da alkhairi.
Ranka daɗe, ganin wannan ayyuka da aka ɗauko musamman na alƙawarka da gwamnati ce kamar yadda aka yi aiki a gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na baya, a wani abu shi za ku ba mutane?
Dama alhamdulillah, ai nagarta da yarda da inganci shine abin da ya sa aka zaɓi mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf, saboda su al'ummar jihar Kano sun yarda da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da aikin da ya da ci gaban ƙasa da yanda ya gina Kano. Suna so a dawo da martabar jihar Kano, suna so a dawo da Kano ta kuma matsayinta, ilimi ya dawo, aikin yi a samar, matasa wannan shaye-shaye da wannan kwacen waya da wannan al'amari da ake ya kawo ƙarshen sa. Wannan shine abin da ya sa al'umma suka yi abin da suka yi, kuma in Allah ya yarda, insha Allah muna wa injiniya da Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi, muna taya shi da addu'a Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da aka dora masa.
Ranka daɗe, mutanen ƙaramar hukumar sa musamman matasa da mata suna ganin ya kamata a ce ire-iren ku sun fito sun dafa a matakin ƙaramar hukuma a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Ya kuka ji wannan kiraye-kiraye, kuma wace guduma kuke ganin za ku iya bayarwa?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma wannan abu ne mai kyau da aka yi kiraye-kiraye kamar yadda na faɗa, haka ne aka yi kiraye-kiraye akan quality da ake duba da mu'amala da mutane. Kuma shi kansa shugaban ɗariƙar wannan Kwankwasiya ta duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, burinsa a shigo da matasa a cikin wannan tafiya, a samu canji, a kawo ci gaba, mutane waɗanda za su iya tsayawa suke tare da al'umma. Shi burinsa kullum su ne wanda suke yi da jikinsu, suke yi da ƙoƙarinsu, suke da dukiyarsu, suke hidimar al'umma. Waɗannan su ne mutane da suka cancanci ka ɗora su, domin dama ce suka samu wanda akan abin da suke za su ɗora a ci gaba da al'umma da ci gaban gari.
Ni Alhaji Gambo Muhammadu Abdullahi ɗan Fas ɗan Tsaron Kano. Ina taya murna ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano bisa wannan karamci da Allah ya masa na zaman gwamnan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, da kuma taya madugu uban tafiya na ƙasa, na Afirka, na duniya, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina taya shi murna wannan baiwa da Allah ya bashi, Allah ya ƙara ta 100%. Kuma madadin iyalai da abokan arzika za mu tafi wanda mu zo wannan gangami da ake yi na rantsar da sabon gwamnan Kano. Allah ya sa albarka, Allah ya shiga lamarin, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ya Ubangiji ya sa mu ga ta waɗan waɗaɗa, mu ga cewa takwas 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 ba adadi Allah da a Kwankwasiya insha Allah. Madalla.
Gudunmawa da za a ba ku musamman ku 'yan kasuwa?
Muna ganin ta a matsayin nasara, kuma muna kira ga wannan gwamnati da ta shigo ta taimaka 'yan kasuwa da masu ƙananan ƙarfi don a haɗu a haɗe a tashi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
To ganin cewar a mutane da dama harkar kasuwanci a jihar Kano ta zama abin da ta zama a yanayin al'amuran da suka lalace na kasuwanci, a wace shawara za ku ba gwamnati?
Muna ba gwamnati shawara ta haɗa kai da 'yan kasuwa wajen daidaita al'amura na kasuwanci.
To me yasa kuka da
Ina gayyatar duk ɗaukacin al'umma na kowane jam'iyya da su taho mu haɗe kai mu tashi al'umma ɗaya.
A to masu kallo, bayan dawowar mu daga wannan gagarumin taro da kuka kalla da kuma murna daban-daban da aka yi a wannan guri inda mun a taro a yau, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga oga, ku faɗi ga oga,
Ga oga, ga oga,
Mubarak Musa on the beat.
Ga oga sama har ƙasa dai, Kwankwasa ne yau har jiya dai, Abu sarki.
ga oga, ga oga.